أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranan Talata, wadda ya daidai da 4 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446. Ya yi daidai da 4 ga watan 3 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci na Masjidin Rijalus Sunna da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna jin tarjaman Qur'ani da ma'anonin abin da ke ciki, saboda wannan wata da muke ciki munasabar watan da aka saukar da Alƙur'ani ne. Kuma muna jin abubuwan da yake ciki na abubuwan da yake da alaka na tafsirin Suratul Luqman. Yau za mu tashi kan aya na 8 a cikin wannan sura da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Na'am. Bismillah. Ci gaba kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala bayan ya gama bayani game da abin da ya shafi kafirai da wanda suke izgili ma Qur'ani da mumunai, sai Allah kuma ya biyo da kuma bayani akan abin da ya shafi mumunai. Dama Qur'ani yana daga cikin abubuwan da da yawa zaka ga in Allah ya bayani akan zakka, sai in yi maganar sallah yayi maganar zakka. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce me an saukar da Alqur'ani ne me walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Al-masani wanda ake maimaita su bibbi biyu. Wasu malamai suka ce in an kawo sufofin yan aljanna sai a kawo sufofin yan wuta, in an kawo sufofin mumunai sai a kawo sufofin wanda suke me wanda ba mumunai ba. Saboda me? Saboda Allah na bayani akan abubuwan da yake ciki bibbi biyu. In an ce ga sama sai kaga an ce ga ƙasa, in an ce kudu sai a ce arewa, in an ce gabas sai a ce yamma. To duk wannan na daga cikin abubuwan da wasu malamai suke cewa me Qur'ani Allah ya saukar da shi masna bibbi biyu. Bayan Allah subhanahu ta'ala ya gama bayani game da abin da ya shafi kafirai da bishara da aka musu da azaba wanda yake mai radadi, sai Allah ya ce innal ladhina amanu, ai wayanda suka yi imani wa amilus salihati kuma suka yi ayyuka kyawawa, suka tsaye da sallah, suka yi ayyukan duk da ake buƙata na da'a wa Allah, Allah ya ce su ne me lahum jannatun na'im, suna da aljannatai wadda take masu ni'imomi. Jannatun na'im yatamatta'una fima a'adda Allahu lahum, suna jin daɗi da kwanciyar hankali a cikin abubuwan da yake me Wadda Allah ya tanada musu da za su shige ta. Kuma gidan aljanna abu ne mai girma sosai, wadda manzo Allah yake cewa me zaka ga abin da zuciya bai taba kwatanta cewa ma zai ga wannan abu ba. Ma la ainun ra'at wala qatara ala qalbi bashar, wanda zuciya ma bata taba cin cewa za ta samu wannan abun ba, zai iya samu. To Allah subhanahu ta'ala bayan yayi wannan sai ya ce me khalidina fiha, kuma suna masu tabbata a gidan aljannan nan. Wa me wa'adallahi haqqa, alƙawarin Ubangiji tabbas gaskiya ne, babu kuma sabawa a ciki. Allah subhanahu ta'ala la shakka fi wa huwa subhanahu al-azizu alladhi la yaghlibu ahadan al-hakim fi khalqihi. Kuma wanda shine me ba wanda ya isa rinjaye shi cikin hikimar halittarsa da kuma inda ya tsara da abin da yake da alaka da shi. Hadisi ya tabbata, manzon Allah ya su tabbata a gare shi yake cewa bayan Allah subhanahu ta'ala ya halicci annabi Adam, sai ya shafa bayan sai ya ce ya kace me wayannan ƴan wuta ne, za a yassare musu aikin ƴan wuta, za su yi su shiga su mutu su shiga wuta. Wayannan kuma fa ƴan aljanna ne, za a yassare musu aikin su su yi aikin da za su shiga, su ya yassare musu ayyukan da za su yi zuwa gidan aljanna. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yayi bayani fa minkum mu'min wa minkum kafir, ga mu'mine ga kuma me wanda ba mu'mine ba, kafirai. Kuma hadisi ya tabbata na manzon Allah barka su tabbata gare shi, yayi bayani game da abin da ya shafi ceto da wanda za su shiga gidan aljanna da yawan ni'imar da ke ciki da sauransu. Wanda yake na ƙarshe wanda zai shiga gidan aljanna shine wani mutum da za a cire shi daga gidan wuta. Bayan an ciro shi daga gidan wuta, an bar shi ne a baki, amma yana kallon gidan wuta ne, baya kallon ko ina ne yake kallo. Sai ce ya Allah, kaɗan mun uzuri mana, abin alfarman in juya in bar kallo, saboda wutan nan tana cutar da ni, tana mai warinta da karninta yana cutar da ni. Sai Allah ya ce masa kaya alkawari ba za ka sake roƙon wani abu bayan wannan? Sai ya ce ya Allah, na yi alkawari. Sai ya ce to ya juya fiskarsa can, in yana kallon gidan aljanna ya ga ni'imar da ke ciki da sauransu, sai ya ce ya Allah, dan kai ni ko dan bakin ƙofa mana, saboda ya manta. Sai Allah ya ce masa ba dama kai alkawari ba za ka sake roƙon wani abu? Ya ce ya Allah, daga yanzu kuma har abada ba zan sake roƙo. Haka za a ta yi har a zuwa shigar da shi gidan aljanna. Daga baya Allah zai ce masa to ka shiga gidan aljanna. In ya je zai shiga, sai a sa masa a idonsa, sai ya ga kaman ciwon gidan aljanna a cike take, babu inda zai shiga, babu wajen da zai zanna. Sai a ce masa eh, zo ya ce ya Allah, na je ta cika, babu wajen da zan shiga. Sai Allah ya sake ce masa dai ka sake komawa. Dai sake komawa, ya sake dawowa ya faɗi haka. Daga baya sai Allah ya ce masa, ya ce ya Allah, kana mun izgili ne? Ce a ya zan maka izgili kuma bayan ni ne mai mamallakin komi da komi? Sai Allah ya ce masa to ka je, an baka duniya da kwatankwacin ta guda 100 za a bashi. To wannan na daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu ta'ala ne. Kuma wa huwal azizul hakim, Allah mabuwayi ne cikin halittunsa da hikiman da yake da shi da kuma juya al'amura da yake da shi. Wannan hikima na Ubangiji ne ya halicci dan adam kuma ya bashi wasu ni'imomin da shi yana da daman da zai iya yau da gobe na rayuwarsa. To Allah subhanahu ta'ala ya gama siffofin mumunai, yake cewa me kuma yana daga cikin siffofin mumunai da Allah subhanahu ta'ala bai alladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatin na'im khalidina fiha wa'da Allahi haqqan wa huwal azizul hakim. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masani taqsha'iru minhu junudul ladhina yakshawna rabbahum summa talidu junuduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Kaga me masani mutashabihan, masani bibbiyu biyu. Kaga me shi ma na tabbatar cewa me ga suffan yan wuta, sannan kuma ga suffan yan aljanna. Allah subhanahu ta'ala ya kara cewa me innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhum zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan daga cikin abubuwan da me mumune in an ambato musu abubuwan da Allah ya ce kaza, ya ce musu an ce a bar kaza, an ce ai kaza, to zuciyarsu sai ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Lokacin da suke ambaton Allah suke samun nutsuwa, suke samun kwanciyar hankali. Ba wai a ce mutum yayi yana zikiri ne yayi jazaba, wai ya haukace, ya ma bai ma san cewa akan abin da yake ci ba, har yana cewa shi ma subhani subhani ma a'zama sha'ani, tsarki ya tabbata mun, tsarki ya tabbata, ban san sha'ani na inda yake ba. Wannan mummunan abu ne. Duk lokacin da mutum ya kai iya makoran abin da zai kai na bautan Allah da nutsuwa zikiri, shine ake samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah ake samun nutsuwa da zuciya. Amma ba wani zikirin da za a ce wai ka ta zikiri sai an kira ka mahaukaci. Dama mahaukaci ne ya rawaito wannan hadisin, kuma mahaukata ne suke amfani da shi. Saboda haka babu wani hadisin manzo Allah da ya magana cewa wai ka ta zikiri sai an ce maka mahaukaci. Wa qad bayyana al-ayatu jazaa'ul muhsinina ba'da dhikri jazaa'ul kafirin. Wannan aya ta yi bayani sakamakon mumunai bayan ta yi bayani akan kuma me an yi bayani akan sakamakon kafirai.
Wa ba'da an fassalat as-suratu bainal mu'minina wa jazaohum, bayan sura ta yi bayani akan sakamakon mu'minai da kuma abin da yake da alaka da za su samu, bi zikri sifatil kafirin, da kuma sifofin kafirai almustahzi'ina, wanda suke izgili ma Qur'ani da wanda suke imani, wa jazaohum, da sakamakon su, bayyanat anna ahli sa'ada alladhina sadaqu billahi wa rasulihi. Sai Allah ya bayani cewa me wanda suke shiryayyu, wanda suka gaskata Allah da manzansa, suka gaskata abin da yake na imani da sauran abubuwan da ke da alaka da imani, suka yi ayyuka na kyawawa, lahun na'imun da'im fi jannatin yatamatta'una fiha, suna da wani ni'ima wanda yake tabbatacce, wanda zai tabbata har abada, wanda suke za su shiga gidan aljanna su ci gaba da jin daɗi a cikin ta. Kisa Allah ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Yan gidan aljanna suna cikin wani shagali, suna cikin ni'ima, suna cikin kwanciyar hankali. A gidan aljanna ba wani abin da zaka gani ranka ya ɓaci, ba wani ni'imar da zaka gani ka cewa a wani yana da ni'ima kaza kana jin hasada a ciki, babu shi. Saboda Allah ya ce me wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikwanan ala sururin mutaqabilin. Akwai wani room, akwai wani dan falo da za a wuce in za a shiga gidan aljanna. Kana wuce wannan wajen, duk wani abin da ke cikin zuciyarka na bakin ciki da sauransu Allah zai cire ma. Duk wanda kake yanda kake gaba da wani, in ka gan shi ba za ka ji wannan abu, babu shi. Kuma duk abin da ka ji a ranka kana so a gidan aljanna, Allah kawai zai ce ma gashi nan. Sannan bayan an shiga gidan aljanna, ba ni'imar da tafi komi shine ganin fiskan Ubangiji. Allah zai yaye hijabi da ke tsakaninsa da bayi, bayi su ga fiskan Ubangiji. To wannan shine mafi ni'imar da zai ke fi kowanne. Sannan hadisi ya tabbata, manzo Allah burka su tabbata a gare shi ce bayan yan aljanna sun shiga aljanna, yan wuta sun shiga wuta, Allah ya tsare mu da ita, za a zo da mutuwa a suran babban wani rago tsakanin wuta da gidan aljanna. Sai a yi kira a ce yan aljanna, shin kun san wannan mene? Sai su ce ya Allah, mutuwa ne. A kira yan wuta ce kun san wannan mene? Su ce ya Allah, mutuwa ne. Sai a yanka wannan ragon a tsakanin wutan gidan wuta da gidan aljanna, a ce ya ku yan aljanna, ku yi rayuwa har abada ba mutuwa, ya ku yan wuta ma ku yi rayuwa har abada ba mutuwa. Saboda duk rayuwar da ake a nan duniya akwai ƙarshen sa. Ba wani rayuwar da za a ce an ƙare ta a nan duniya wanda babu ƙarshe, babu shi. Komin ni'imar da mutum yake da shi, akwai ranar da za a ce babu shi. To wannan mafi girman ni'ima da mutum zai shiga gidan aljanna, Allah subhanahu ta'ala zai ba shi wannan ni'ima. Bima yaqtaru lahu ala bal, abin da Allah zai ba mutum wanda zuciyarsa ma bata taba hasaso wannan abun ba. Wa hayatu fi tilkal jannati hayatun abadiyya, rayuwar gidan aljanna rayuwa ce ta har abada, la tanqati, ba za ta kare ba, babu ranar da za ta ce za a ce ta kare. Wala tazalu wa qad wa'ada Allahu bidhalika wa'adan haqqan, kuma ba za ta kauce ba, ba za a ce yau an wayi gari gashi ranar da za ka sake mutuwa ba. Shi yasa dama mutuwa guda biyu ake yi. Yanzu kowannen mu yayi mutuwa ɗaya, sauran mutuwa ɗaya da ya rage. Saboda Abdullahi dan Abbas ya ce da Allah yake cewa me qalu rabbana amastana snataini wa ahyaytana snataini, ya Allah ka kashe mu so biyu kuma ka raya mu so biyu. Rayuwa na farko da kai na mutuwa shine rayuwar da kake mai na alimin sarra. Dama an rubuta za ka zo duniya, kana nan a cikin wayanda za su zo duniya, an rubuta za ka zo, za ka yi shekara kaza, za ka yi kwanaki kaza a waje kaza da waje kaza, duka wannan an rubuta. To baka zo duniya mu sai daga baya ka zo, to wannan kayi mutuwa ɗaya. Yanzu muna rayuwa na ɗaya ne, sannan za mu sake mutuwa na biyu, sannan kuma mu yi rayuwa ta biyu wadda take na har abada wanda ba za ta kare ba. Wannan haka Allah subhanahu ta'ala ya tsara za a yi kuma a cikin rayuwa. Wannan daga cikin abubuwan da Allah ya alƙawari wa bayi, kuma ba zai saba wannan alƙawarin da ya ba. Kuma al'azizu, Allah shi mabuwayi ne cikin al'amuransa, kuma shi ba wanda zai ce masa dole kai kaza. La yas'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Bayan an gama ceto, annabawa sun yi ceto, salihan bayi sun yi ceto, ‘yan aljanna sun yi ceto, Allah zai yi ceto da kansa. Bayan Allah wanda ya cece su sun riga sun zama toka a gidan wuta, da a fitar da su a sa su a wani ruwa da yake bakin gidan aljanna, ana ce masa ma'ul haya. Jikinsu zai tsiro kamar yadda in an yi ruwa da damuna za ga ciwon ciyawa ya fito, wani za ga wanda yake cikin rana za ga yayi jaja jaja, wanda yake cikin bishiya, ƙarƙashin bishiya ba za gan shi kore shar, saboda bayi da ranan da yake cutar da shi da sauransu. To haka manzon Allah ya faɗa ce za su tsiro, jikinsu zai tsiro da nama. Sai a sa musu wani tak a wuyarsu, kowa yana da wani abu a wuyansa a rataye, cewa wannan a rubuta na me ha'ula'i utaqa'u Rahman, wayannan wanda Allah ya yanta su ne, wanda Allah ya yanta su ne. Su sun shiga gidan aljanna ba su taɓa yin wani aiki na lada ba. Iya abin da yake ciki kawai me su dai ba su bauta ma wani wanda ba Allah ba.
Sun mutu ba su bauta wa Allah ba, kuma ba su bauta ma wani wanda ba Allah ba. Su sun mutu dai suna da imanin cewa Allah shi ya halicce su, amma ya za su bauta masa ba su sani. To Allah zai cire su. Kuma manzo Allah za a ce masa ka cire adna adna min habbatin, mafi kankancin kankancin wanda yake da imani za a cire shi. Wani hadisi manzo Allah yake cewa me? Ya Allah, ka bani dama in cire duk wanda yake da kalmar la ilaha illallah. Allah ya ce wa izzati wa jalali, da izzana da buwayana da ɗaukaka na sai na me sai an cire. Haka duk wanda yake da la ilaha illallah ya faɗe ta har zuciyarsa, Allah zai cire shi a gidan wuta daga gidan aljanna. Shi yasa hadisi ya tabbata na Abu Dharr, manzon Allah ya burka su tabbata a gare shi, yake cewa lallai duk wanda ya mutu baya hada Allah da wani zai shiga gidan aljanna. Malaika Jibril ya zo ya gaya wa manzon Allah haka, sai manzon Allah ya ce masa wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata. Manzon Allah ya ce, malaika Jibril ya ce masa wa in zana wa in saraka wa in sharibal kam, ko da yayi zina yayi sata ya sha giya ne ma. Ya gaya masa wa za ama annahu muslim, in dai yana rai shi musulmi ne to zai shiga gidan aljanna. Manzo Allah da ya gaya ma Abu Zar, Abu Zar ya ce masa wa in zana wa in saraka, ya manzo Allah, ko yayi zina yayi sata? Manzo Allah ya ce masa ko yayi zina yayi sata ya sha giya, in dai yana da imani baya hada Allah da wani zai shiga gidan aljanna. Daga baya manzo Allah, Abu Zar ya ƙara maimaita masa ya ce kai ala ragiba anfu Abu Zar, kai ko Abu Zar yaƙi an turmusa hancinsa a ƙasa ko yaƙi ya so shi ma me dole sai an shiga gidan shi gidan aljanna. Wannan daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ya yi wa bayi, cewa wanda ya mutu baya haɗa Allah da wani, to ba za a me duk sabon da yake in dai ba shirka ba ne, ba za a ce zai faɗa wuta ya tabbata har abada ba, zai iya shiga wuta daga baya kuma a cire shi a sashi a gidan aljanna. Sai Allah subhanahu ta'ala yayi bayani akan abin da yake me duka wannan na Allah ne, kullu shay'in liyajbarahu fa huwa al-ghalibu alladhi la yaghlibu. Allah duka komai shi yake galaba, ba wanda yake galaban Ubangiji. Duk kafircin da ake yi da komai, Allah in ya ga dama yau ɗaya ba za a yi ba. Da Allah ya so ya ce da wanda suka kafirce masa ma gidansu da zinare da azurfa za su yi fentin gida. Duk wanda ya ce baya mai, kar ka ga cewa wanda ba musulmi ba an ba shi dukiya yana rayuwa yana jin daɗi a nan duniya, a rayuwarsa shi gidan aljanna sa ne an. Saboda manzo Allah yake cewa mai ad-dunya sujunul mu'min wa jannatul kafir. Duniya gidan furzin ne na mumuni, amma kafiri fa gidan aljannansa ne. Duk daɗin da yake ji. Shi yasa wata rana Imam Nawawi ko Ibn Hajar, tsakanin su Imam Nawawi yana tafiya akan abun hawa, ana tafiya da shi, sai wani Bayahuda ya gan shi ya ce masa, kuma annabin ku ya ce mu ɗin nan gidan aljannan mu ne, ku kuma nan ne gidan wutan ku. Ga ni'imar da kake ciki. Saboda dan gidan masu kuɗi ne shi, yana hawa keke mai kyau, keken dawaki da ake hawa yanzu, kama a ce yana hawa babban motar da tafi kowane tsada. Yana jin mamaki ga wahalar da shi yake ciki da sauransu. Sai ya ce masa, eh, in aka yi lissafin abin da zan samu a gidan a ranar lahira a aljanna, wannan ba komi ba ne. Kai kuma aka yi lissafi azabar da zaka je ka fada ciki, wannan ba komi ba ne a ciki. Sanadiyan wannan ya musulunci. Wannan na gwada cewa ni'ima duk abin da kake gani a cikin nan rayuwar duniya, dama Allah ya ce me? Allazi khalaqal mauta wal hayata, ya ce me? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shi yasa duk jarabawan da ka fada ciki, ka koma zuwa ga Allah. Allah zai baka canji kuma zai ma sauƙi a cikin abin da yake ciki. Shi yasa hadisi ya tabbata, manzo Allah burka su tabbata gare shi, na hadisin Anas dan Malik, lokacin da manzo Allah ya wuce wata mata tana kuka a makabarta akan ɗanta da ya mutu. Sai manzo Allah ya ce mata, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Sai ta ce masa, ilaika an, tafi ka bani waje, saboda bata san manzon Allah ba ne. Innaka lan tusibbi musibati, kai ma abin da ya same ni bai same ka ba ne. Bayan manzo Allah ya wuce aka ce mata, kin san waye ne? Ce manzo Allah ne. Eh, manzo Allah ne. Sai ta tafi gida ta ce masa, manzo Allah, na yi haƙuri. Sai manzo Allah ya ce mata, innamas sabaru inda sadmatul ula, ana yin haƙuri ne a farkon lokaci da ya faru. Sai manzo Allah ya ce to duk wani abin da wani ya faru da shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa aklif li khairan minha. Lokacin da Abu Salma ya ji wannan addu'a, sai je karanta ma Ummu Salma. Da ya gaya mata wannan addu'ar, lokacin da ya bar duniya, sai tana tunanin ina za ta samu wani miji da ya kai Abu Salma, ina za ta samu wani mijin da ya kai Abu Salma, irin zaman lafiya da jin daɗi da suke yi. Sai ta tuna da wannan addu'ar, sai ta yi. Bayan ta gama, tana gama idda, sai manzo Allah ya turo yana son ta zai aure ta. Sai manzo Allah ya aure ta. Yanzu in ana magana manzo Allah, waye Abu Salma? Haka ba maganan mu ne. To ta samu wanda duk duniya in ta daga hannu ta ce duk duniya ba wanda ya kai mijina, akwai wanda ta sai ta daga hannu, sai dai in ita ma matan manzon Allah ne. Haka wannan daraja ce makololuwa saboda haƙuri da ta yi da kuma me wannan addu'ar da ta yi ta samu wannan nasara da yake ciki. Allah ya ƙara cewa me qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa wal ladina la yu'minuna fi adhanihim waqarun wa huwa alaihim ama. Allah ya ce ai Qur'ani ga wadda suke masu imani shiriya ne da kuma waraka. Qur'ani Allah ya ce wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa. Qur'ani waraka ne. Ko rashin lafiya aka yi magani aka rasa, sai a zo a karanta Qur'ani. A karanta Qur'ani ayi amfani da shi, a karanta ayoyin ruqya ayi amfani da shi wajen mai addu'o'i, kuma insha Allah za a samu waraka da sauransu. Allah ya ce lallai wanda suke mai walladina la yu'minuna fi adhanihim waqara, wanda ba su yi imani ba fa a cikin kunnensu akwai wani abin da aka toshe ne na ganin na jin gaskiya da za su yi amfani da shi. Allah ya ce wa huwa alaihim ama, lallai suna da me makanta amma na me na zuciya na kin jin gaskiya da sauransu. Allah subhanahu ta'ala ya ce kuma a cikin suratul Isra wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu az-zalimina illa khasara. Bayan Allah subhanahu ta'ala ya gama bayani akan siffofin mu'minai da siffofin kafirai da ya rufe, kuma me ya fara da siffofin mu'minai a sura, sannan na biyu ta kawo siffofin wanda ba musulmai ba, kafirai masu izgili, sannan aka kawo siffofin mu'minai. To sai kuma Allah ya fara bayani akan abin da ya shafi me mafi girman halittun da yayi, wadda me halittan da Allah subhanahu ta'ala yayi wadda na gwada cewa girmansa da matsayin da mai da buwayarsa. Sai Allah ya ce khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa bassa fiha min kulli dabba wa anzalna minas sama'i ma'an fa anbatna fiha min kulli zawjin karim. Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasai, ya ɗaga su ba tare da kuna ganin wani abin da yake mai wani fila da aka yi aka tore aka tare ba. Ba wanda ya taba ji a tarihi an ce masa sama ga wata ranar da ta me ta tsage za a hau a gyara. Babu kuma wanda ya sai ce ya ga sama ran da aka halicci sama. Kuma ba wanda ya sai ce ya taba ganin wani filan da aka sa wanda ya riƙe sama. Yanzu duk inda muke ganin an yi ginin nan da sauransu, dole an gina ake ɗora abin sama abu. To Allah subhanahu ta'ala ya yi samman nan kuma ba tare da ana ganin wani abin da me ya riƙe ta ba, kuma ya sa me abubuwan da ke ciki. Wa alqa fil ardi rawasiya, Allah kuma ya shimfiɗa ƙasa a doron ƙasa, aka shimfiɗa sai aka sa mata me duwatsu wanda suke su kuma suna riƙe da ita saboda kar ta yi jijjiga ta faɗa da mutane. Sai Allah ya sa wannan duwatsun su zama suna mai riƙe da abubuwan da yake da alaka na doron ƙasa. Kuma sai Allah ya ce me wa bassa fiha min kulli dabba, Allah sai ya zuba abubuwan da ke cikin halittunsa kuma a wannan doron ƙasa. Allah ya saukar da ruwa ne dan ya san dan me dan tsirrai su fito, kaga wani abin da zaka ji sha'awa ka ci, da abin da ake ci da buƙata da sauransu, da wanda ana a sha da sauransu. Saboda Allah ya ce me waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Allah ya ce duka wani wanda yake rayu mai rai dole ne sai yana da bukatuwa zuwa ga ruwa, yana da mai bukatuwa zuwa ga amfani da ruwa da sauransu. Sai Allah ya ce me mun yi wannan ne duka me wa ambatna fiha min kulli zawjin karim, aka saukar da komi abin da yake mai bibbi bibbiyu. In an ce namiji dole a samu mace, a dabbobi ma haka, a bishiyoyi ma haka akwai, ba abin da ba su da wannan. Haka Allah subhanahu ta'ala ya tsara rayuwar duniya, dole ne a haka ake tafiya. Kuma Allah ya yi wasu dabbobin da ma baka taba ganin su ba, kuma suna da kyan gani da sauransu. Kuma Allah ya yi abubuwa daban-daban wanda suke mai ya sa su a nan doron ƙasa, ya zuba su saboda hikimarsa da abin da ke ciki. Allah subhanahu ta'ala ya yalwace ma bayi da yawa abubuwa dan me dan su bauta masa ne, dan su ci su samu kwanciyar hankali da za su bauta masa abubuwan da yake ciki da sauransu. Allah ya ce me wa min hikmatillahi ta'ala wa a'zami qadarihi wa burhanihi tauhidihi khalaqa as-samawati wal jibali wad dabba wal ma. Yana daga cikin mafi girma da tabbatar da cewa Allah shi yafi cancantan a bauta masa, ya halicci sammai da ƙasai da duwatsun nan da muke gani, kuma da dabbobin da suke yawo da sauransu. Har ɗan adam ma yana cikin wanda me Allah ya faɗe su a cikin me Allah ya faɗa a cikin suratul Nur. Allah yana magana akan abin da ya ce me wa minhum man yamshi ala ami ala batni wa minhum man yamshi ala arba. Allah ya ce wasu suna tafiya da jan ciki, shine macizai da tsutsotsi suna tafiya da jan ciki ne, wani yana tafiya da kafa huɗu, wasu suna tafiya da kafa biyu. Allah yana halittun duk abin da ya ga dama irin wannan abubuwan da sauran abin da yake ciki. Wa huwa na'imul arba sakkara Allah subhanahu li naf'il insan. Allah ya sa ni'imomi guda huɗu, wayannan ni'imomin duka Allah ya ne dan dan adam ya amfanu da su. Haisu ya talammasu atharuha bi shukri mubasharan kalma, me zai sha wani zai ɗiba direct ka sha, Akwai 'ya'yan bishiyar da ana cirewa za a amfani da shi, akwai kuma wanda sai an dafa, akwai wanda kuma sai an jira ya nuna. Duk wannan Allah ya yi ne dan ɗan adam ya gode masa, ya bauta masa shi kaɗai. Na farko, ni'imar da Allah ya mana, ya halicci sammai. Kalaqallahu ta'ala fil qada'i alladhi la nihayata lahu. Allah ya halicci me wannan kaddarawansa ne ya halicci sammai ɗin nan wadda ba ta da ƙarshe. Saboda Allah ya ce: awalan yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Allah ya ce, shin kafirai ba za su yi dubi su gani ba, da sammai da ƙasai a haɗe suke haka? Sai Allah ya ce su rabe, sai suka rabe, kuma wani hayaƙi ya fita tsakanin su, shikenan. Kuma Allah ya ce muka sa ruwa ya zama shine abin rayuwar ɗan adam duka. Wannan na daga cikin abubuwan da me ni'imomi ne wadda Allah ya yi ma bayi da sauransu. Yana daga cikin ni'ima mafi girma, wasi'atiha, da kuma faɗinta da kuma gwargwadon ɗaukakanta, wa rafa'u bi qadari amudin kama tashahadun, wanda Allah ya ɗaga saman nan ba tare da kuna ganin me ana iya ganin sa ba. Shi yasa Allah ya ce: inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Game da halittun sammai da ƙasai da juyawan dare da rana, ayoyi ne amma ga masu hankali, su suke iya ganewa. Wannan halittan saman in ka gani kawai ya ishe ka ka gane, ka yi tafakkurin cewa abin da Allah ya halitta a saman nan kawai ya ishe ka ka gane don ka bauta masa shi kaɗai. Ba zai yi a ce masallacin nan shi yayi kansa da kansa haka kawai ba, dole akwai wanda ya gina shi. To haka kuma saman nan ba zai a ce haka kawai saman nan ta zanna ba, ba zai taɓa yiwa a ce haka kawai saman nan aka tashi aka ganta ba. A dole akwai wanda ya halicce ta. Allah ne ya yi halittar nan, ya tabbatar da shi. Kamar ta shahaduna fa huwa makhluqun biduna da'ir. Allah yayi ne ba tare da me yana da buƙatuwa zuwa gare shi ba. Taraka alaiha aw tasta'idu ilaiha. Allah ya yi su ne dan me? Dan ana ganin dan ame dan ya gana kudurarsa da iradarsa, dan abauta masa shi kadai. Wa sabitun la tazalu ila yawmil qiyamah. Kuma tana nan wannan sama da ƙasan har abada sai ranar tashin kiyama, ranar da Allah zai ce: yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutub kama bada'ana awwal khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Allah ya ce ranar da za mu nade sama kamar yadda ake nade taburma, haka Allah ya ce za a nade sama. Kuma Allah ya faɗa me? Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ranar da za a canja ƙasa da wata ƙasan, a cire wannan ƙasar da muke kai, za a canja ta a kawo wata daban. Sama ma za a canja a kawo wata daban. Haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin Allah ce: Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Cikin suratul ra'd da Allah ya ce alif lam mim ra, sai Allah ya ce me? Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Ubangijin da shine ya halicci sammai, ya me ya bash ya jera ta haka da kuke ganin ta, ba tare da me wani girkaki da za ake ganin ta ba, ba tare da wani fila da ake ganin cewa dole sai an yi shi kamar a tokar abin da yake rumfa ba. In an ce ba za a yi gini ba, so dole an sa wani filan da za a yi mai riƙe rumfan da za a amfani da shi da sauransu. Amma ba a iya, ɗan adam har yanzu bai ci gaban da zai iya yin rumfa haka kawai ya tsaya a sama ba tare da wani abu ya riƙe shi ba, zai taɓa yiwa ba. Ɗan adam bai yi wannan ba. Dole ne in ma ya yi shi kaman felfela ne, dole akwai felfelar da ke riƙe shi a sama. Dole. Ba zai taɓa yiwa ya zanna haka kawai ba. Amma haka kawai ya zanna a sama, a'a. Allah subhanahu ta'ala shi yayi wannan dan ya gwada mana buwayarsa da girmansa. Allah kuma ya ƙara cewa inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shi ya riƙe sammai da ƙasa dan katta me katta zami. Kuma wannan sammai da ƙasai din Allah ya riƙe su ne saboda me? Kar a ce ranan da za su me su zube da sauransu. Allah subhanahu ta'ala ya ce me? Ranan da za a zo ranan tashin kiyama, Allah zai me sammai da ƙasar nan Allah zai riƙe su da hannun shi na dama. Kuma wannan na tabbatar da cewa Allah yana da hannu. Allah na da hannu, yaya hannunsa yake shi ya baro kansa sani, amma dai yana da shi, kuma ka tabbatar masa na da shi daidai ne. In ka kore kuma to biya kake tunani? In an ce yanzu ga ɗan adam amma hannunsa ɗaya ne, shin yana da kamalan da ake gani? Na kasu ne ko kuma kamala ne? Na kasu ne. To ashe ba za ka danganta wa Ubangiji na kasu ba. Amma shin ai akuyan gida tana da, akuya tana da hannu, to amma hannunta ɗaya da na ɗan adam? A kaza tana da hannu ɗaya da na ɗan adam? To duka wannan na gwada cewa me? Dan suna yayi abu ɗaya iri ɗaya ba zai taɓa yiwa kuma me hali me irin abin ya zama ɗaya ba. Ai kowa yana da ido, amma idon kazan gida da akuya ido ɗaya ne da na ɗan adam? To kowanne na da shi. Wannan sunan da muka samu iri ɗaya da namu da na akuya, shin zai zama iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne, amma sunan ɗaya ne. To wadan Ubangiji ya ce na gani, To ganinsa gani ne inda ya bar shi ya bar ka sani. Ba zai in kace kuma baya gani, in kace to in kace in Allah na gani, to Allah na da ido kenan, ya zama jiki. A'a, Allah na gani, amma ganin ba irin idon naka ba ne, dan suna ya zama ɗaya ne, ba zai zama mai iri ɗaya ba. Shi yasa malaman Ahlus sunna wal jama'a suke cewa me duk wani abin da Allah ya siffanta kansa da shi ko manzon Allah ya siffanta shi da shi, to za a ce me Allah yana da shi. Allah na da hannu, Allah na da diddige, duka ya tabbatar wa kansa a cikin Qur'ani, kuma ya daidaita akan al'arshi, daidaita da shi ya baro kansa sani. Ba za ka zo ka ce istaula ba. In ka ce istaula, to da ana nufin cewa Allah wannan wajen fa ba nasa ba ne, shi zo yi mamaya ya ƙwace. Kaga wannan mummunan magana ne. Shi yasa wanda ya ce istaula da wanda ya ce hinda abu ɗaya ne suka canja. Yahuda aka ce su shiga garin Misra su ce su shiga Baitul Maqdis su ce gafara muke nema, sai suka ce hinda min sha'ir, sai suka ce ƴaƴan sha'ir muke nufi. Maimakon fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan. To su ma suka ce istaula, kalma ɗaya suka canja, sai zama me suka canja wannan abu, sai suka yi kamanceceniya da Yahudawa a nan wannan abin da yake mummunan abin da yake ciki. Allah ya ce walan yadau ahadan min al-bashar annahu khalaqa as-samawati sawa akanat hiya hadhihi al-kawakib wan nujum. Kuma tunda ake a tarihin duniya, duk wanda suka inda ayin ilahantaka, su Fir'auna da sauransu, da wanda suke munanan abubuwa da suka yi, duka ba wanda ya taba cewa ya waye gari ya ce ai shi ya halicci samman, ba taba samu ba. Duk wanda suke inda ayin su suka halicci, su ma alloli ne, ba wanda ya taba cewa shi ya halicci sama, babu shi. Ba wanda ya taba cewa shi ya halicci taurari da wata, babu shi. Da kuma abin da ke tafiya fil qada alladhi la ya'lamuhu muddat mada'uhu illa Allah ta'ala, da duk wani abin da ba wanda ya iya sani in ba Allah ba. Aw amman kanat hadhihi alqaba allati la tura wal ayn, sauran abubuwan da Allah me yasa yana dan halittunsa ne amma ido baya ganin su. Fa fiha khala'iqun dammahu hayy, Allah ya halicci daban abubuwa daban-daban wanda ma wasu ba a gani. Akwai taurarin da suna nan a shekara bai fi so ɗaya so biyu suke bayyana ba. Akwai taurarin da kuma a wata so ɗaya ko yake fitowa ko biyu. Akwai taurarin da kuma a shekara wata uku zai na gefe kaza, wata uku yana gefe kaza, wata uku yana gefe kaza. Duk wannan suna Allah ya yi ne dan saboda me? A da Larabawa suna da ilimin taurari, saboda haka in mutum ya bata a cikin teku ko ya bata a cikin sahara, zai zanna ya jira dare yayi. In dare yayi kawai zai kalli sama, in ya kalli taurari zai iya sanin wannan tauraron muna wata kaza, to wannan tauraron yana gefen yamma ne ko yana gefen arewa ko yana gefen gabar, to ya san inda zai bi zai tafi. Shi yasa Allah ya ce me, saboda yana daga cikin abin da yake gwada muku hanyoyi da kuke amfani da shi wajen tafiye-tafiye da kuke yi na sauransu. To wannan Allah ya yi irin wannan halittun da sauransu. Allah ya ce wa damiru fi tarawunaha, ai wannan amu filolin nan shin muna iya ganin su? Allah ba wanda yake iya ganin filan da sama take. Kuma tunda kake baka taba jin an ce ma sama ta tsage wata rana an ji an gyara ba. To duk wannan daga cikin mafi girman halittan Allah subhanahu ta'ala da yi. Sannan na biyu, aljibal, duwatsu. Manya manyan duwatsu da muke gani duka ba wanda isa ce ya san yaushe aka ajiye su, ba wanda isa kuma ya ce ya san girman da suke da shi gwargwaron abubuwa. Sai an sa mita, a sa abubuwa ta aunawa tukunna me a iya gano abin da ake ciki. Sai kaga cewa wani dutsen yana nan a wajen, amma abin da ke cikin ƙasa ya fi wannan abin da yake na sama. Kuma wani abin da za a sha mamaki, dutse kansa yana iya girma. Dutse na girma, ba wai yana tsayawa abu ɗaya ba ne. Abin da zai tabbatar da haka, ku lura da da yawa in an zo an fasa dutse, in ba a fasa shi sosai ba akan titi, in an yi kwalta da sauransu, zaka daga baya wajen ya sake fashe. Akwai duwatsun da zaka ga cewa tudun da suke da shi da bai kai haka ba, amma yanzu suna ƙara tudu. Wannan duk daga cikin halittun Ubangiji ne, kuma suna bautawa Allah su. Halittan Allah ne. Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Shi yasa manzon Allah ya su tabbata a gare shi, hadisi ya tabbata yake cewa ya san wani dutse a garin Makka tun kama a aiko shi, in ya zo ya wuce yakan masa sallama, zai ce masa assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan dutsen yana masa sallama. Kuma ya tabbata hadisi, sahabban manzala suka ce mun kasance muna cin abinci, in ka ɗebo loma yana cewa subhanallah walhamdulillah. Ka ɗebo loma ne za ka amma loman da ka ɗebo ɗin yana mai subhanallah walhamdulillah.
Kuma kututturen dibino yayi nishi, sahabban manzo Allah duka sun ji. Shi yasa hadisi ya tabbata, manzo Allah yake cewa wata rana wani cikin Banu Isra'ila yana ya sa saniya yake dako da ita. Sai saniyan ta juya ta kalle shi tace masa, ni fa ba a halicce ni dan yin dako ba, Allah halicce ni dan yin noma ne. Sai sahabbai suka ce, manzo Allah, saniya ke take magana? Sai manzo Allah ce, nayi imani da haka, Abubakar da Umar ma sun yi imani da haka, kuma ba su wajen. Wannan na gwada kololuwan imanin da suke da shi da sauransu. To duk wannan girman duwatsun da ake da su, shi yasa manzo Allah ce dutsen Uhudu yana son mu, muna son shi. Manzo Allah wata rana ya hau kan dutsen, dutsen sai ya yi jijjiga. Manzo Allah yana riƙe da wani sanda a hannunsa, sai ya bigi dutsen haka, sai ya ce, kai ka nutsu dutse, ba kowa ba ne akan ka sai annabi da siddiqi da shahidai. Lokacin manzon Allah ne akai da Abubakar da Siddiq da Umar da Usman dan Affan. Wannan duka na daga cikin abun da ke gwadawa duwatsu suna motsi kuma suna magana, suna bautawa Allah su ma. Allah ya yi su ne saboda girman su da buwayansa, ya gwada ɗaukakarsa da buwayansa da kuma girman halittar da yake da shi. Li an tadriba bi ahli ala wajhi al-ma, saboda me? Allah ya sa su ne dan su zama me dirka ke mawuta ma mai ma wannan doron ƙasa wa al'umma, dan me? Kan ruwa ya me ya tankaɗar da al'umma. Ana lissafin cewa kaman ƙasa ruwa ne yafi yawa a ƙasa, saboda haka wannan duwatsun suna riƙe ne da ƙasar kar ta yi jijjiga. Allah ya sa su ne me su zama me diddige ma wannan ƙasan, su zama me abin da yake ciki. Allah ya ce wa alqafil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah ya sa su ne dan me a ƙasa, dan me ai an tamida, ai li an tamida bikum, dan ta tsayar da ku ku tabbata waje ɗaya. Malai ce wa nazara ulama wala tabaqatil ardi, malamai sun yi dubi akan abin da ya shafi ƙasa, anna hadha aljibal tudayar usuha fi qasr alkawn al-ardi tanshiru man bi burd al-jafr al-ardi fatamakkasu kasruha. Suna nan ame sun riƙe ƙasar ne dan ya zama ana ciki gaba da abin da yake ciki da sauransu. Imam Fakhruddin Razi a cikin littafin sa at-Tafsir al-Kabir yake cewa alam anna al-arda sabitu bi sababi siqaliha. Ka sani ƙasa ta tsaya ne saboda gurgudun nauyin da suke da shi, nauyin da take da shi. Wa in kanat tazalu ala mawdi'iha, ko da tana iya kaucewa a inda take, bi sababil miyah, saboda ruwa, warrihi da kuma ƙasa da iska da yake zuwa. Walau khalaqa Allahu ta'ala misl ramli lama kanat tasbutu lil zira'i kama nara al-ard raml. Yace inda Allah ya ga dama ya halicci ƙasar ta dinga tafiya da sauransu, da bishiyoyi ba za su zanna ba, bishiyoyi da shuke-shuke ba za su zanna waje ɗaya ba. Yintaqalu raml fihi min al-mawdu' ila mawdu', za su dinga tafiya mai zuwa mawdu'i kaza zuwa waje kaza, da ba za a samu wannan ba. Duk wannan daga cikin hikiman Ubangiji da yayi. Sannan na uku, addabba, Allah ya sa dabbobi. Wa qad nashara Allah ta'ala fil ardi muktalifan anwa'u dabba. Allah ya sa a doron ƙasar nan nau'o'i na dabbobi daban-daban. Allati la tuqalu wa sakara al haywanat, wanda mai hankali ma wani ba zai iya gani su ba, bai iya ɗauka ba, amma mai da sauran dabbobi likidmatil insani, saboda dan mai hidiman dan adam, wal masalihi, da kuma maslaharsa na yau da gobe, wal manfa'a, da kuma amfanarwa. Wasu dabbobin yankawa ake ana ci, wasu dabbobin kuma ba. Wa tahmilu asqalakum ila badal lam takunu balighi illa bi shiqqil anfus. Akwai kayan da raƙumai ne suke ɗauka, akwai kayan da jakuna ne suke ɗauka. Sai Allah ya ce akwai wanda ya halatta a ci, akwai wanda bai halatta a ci ba. Tunda aka halicci duniya ake cin naman dabba ake, tunda aka sani. Akwai wanda ya taba jin cewa ai ana yanka awaki kullum da shanu da ake yankawa da kaji? Akwai ranar aka ce sun ana hasashen za su kare ne? Babu. To amma me yasa kannuka suke karewa? Amma kare in ya tashi zai haifi 10. Amma ga akuya ko me ya an yi nisa ne a samu wanda za ta iya haifan biyar ko huɗu, amma kuma kullum ya an yanka ba a san adadin da ake yankawa ba, amma su ba su kare ba, saboda Allah ya riga ya sa albarka a cikinsu. Amma su karnuka ba su da albarkan da wanda suke da shi. Shi yasa manzo Allah ma yake cewa haramun ne cin kuɗin da in aka sai da kare. Ba a sai da kare, sai dai ka biya kuɗin ilimin da aka koya masa. Shine shi yasa aka kayyade karnukan da ma ya halatta a riƙe da kuma wanda bai halatta a riƙe ba. To duk wannan Allah ya yi ne dan maslahan dan adam. Wala ya'lamu adaduha, ba wanda ya san adadin halittun Ubangiji. Wa ishkaluha, da kuma me laununukan su. In ka kalli cikin ruwa Za ga wasu halittun da baka taba tunanin ma wani halittan Allah ba ne. A doron ƙasan ma za ka iya ganin kiyashin da da ƙyar kake iya ganin sa, kuma Ubangiji ya san da zaman sa, kuma yana bautawa ma Ubangiji. Duk wannan daga cikin abubuwan da Allah ya yi dan me? Dan ɗan adam ya zanna a nan rayuwar duniya. Na huɗu, alma huwa ihdal ajaibul kaun, kuma shine mafi girman abin mamaki da Allah subhanahu ta'ala yayi, alladhi lan yad'u ahadan annahu khalaqa. Ba wanda ya taba iddiayin cewa shi ya halicci ruwa. Ko Fir'auna da ya ce me? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, bai ce me wa hadhihi al-anharu allati khalaqahu ba. Shi ma dai ya ce ga ruwa da yake gudu a ƙarƙashin gidansa, saboda gidan Fir'auna yana da girma kuma akwai ruwa da yake gudu a ciki. Saboda in akwai ruwa a gida yana gudu, babban ruwa da ake gani irin wanda za a yi wanka da sauransu, ai yana ɗauke hakkewa, ana jin daɗi da nutsuwa. To wannan daga cikin abubuwan da me Fir'auna ya alfahari da su, amma bai ce shi ya halitta ba. Duk ruwan da ake da shi a duniya ba wanda ya taɓa iddayin shi ya halitta. Za a saukar da Allah zai saukar mana da ruwa da damuna, ana ganin sa kwata ne da sauransu, sai ya sauka ƙasan ya tace shi, ƙasa ta tace shi, ta ajiye shi a can ƙasa. Lokacin da muke buƙatuwa zuwa gare shi kuma sai mu tona rijiya ko mu tona bohol, kuma mu ɗauko wannan ruwan mu ci gaba da amfani da shi. Duk wannan daga cikin abubuwan da me hikima ne na Ubangiji da Allah subhanahu ta'ala yayi, kuma ba wanda ya taba cewa shi yayi. Wa min ajalli ni'matu ala khalqillahi, kuma mafi girman ni'imar da Allah ya mame shine na ruwa. Tafidu bihi al-bahr wal anhar, ana tafiya akan ruwa, girman jirgin ruwa duk girman sa da komai baya nitsewa, amma kuma dan adam in ya shiga ciki zai nitse, in an jefa kusa zai nitse, amma girman jirgin ruwa da komai ba zai nitse ba, saboda Allah ne ya ga dama ya riƙe shi. Ba wanda yake iya riƙe shi in ba Allah ba, kuma ba wanda yake tafiyar da shi in ba Ubangiji ba. Na huɗu shine abin da yake da wa bi hadha al-ma'u hayatul insan, kuma ruwan nan shine rayuwar dan adam, wal haywanat da kuma dabbobi, wal bana ne wan nabat da kuma shuke-shuke. Bal yakhruju Allahu an-nabata min al-ardi asnafan wa ashkalan. Allah yana fitar da ne abubuwan da yake tsirrai daban-daban a cikin duniya, kari masu daɗi, masu yin kwanciyar hankali, bi haja'in nafi, wanda suke mai masu daɗi, wanda suke da amfanarwa. Hasanul manazir, akwai bishiyoyin da su ganin su kawai in kake yi idon kana jin daɗi da nutsuwa. Sai ga duk gidan an yi da sauran sai a daddasa bishiyoyi saboda me? Ana so a dinga gani. Ko falo sai a kawo wani abin da yake na bishi na mai kore kamar ganye sai a sa, saboda me? Wai ana gani ana jin daɗi da sauransu. Duk wannan yana ga cikin abubuwan da me Allah ya yi ne dan ɗan adam ya gani ya ji daɗi da sauransu, da sauran kuma abin da ke da alaka da shi. Sannan su ma bishiyoyin kansu akwai bambanci, akwai namiji da mace. Yanzu dibino, akwai dibinon da in aka shuka, in ba an sa masa kilili ba, ba zai ƴaƴan ba, ko dai ƴaƴan ba za a amfani da shi ba, ba za a amfani da shi ba. To duk wannan daga cikin abubuwan da me ni'ima ne na Ubangiji da kuma falala da Allah ya sa mai dole ne dan adam ba zai taɓa rayuwa shi kaɗansa ba. Duk abin da mutum yake tunani ba zai taɓa rayuwa shi kaɗansa ba, ba zai yi ba. Saboda lokacin da aka halicci Annabi Adam a gidan aljanna bai ji nutsuwa da kwanciyar hankali ba, sai da aka halicci Hawwa'u tukunna me ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Duka ɗan adam ba zai taɓa yiwa ya rayu shi ɗayansa har abada ba, ba zai taɓa yiwa ba. Ba wanda zai taɓa zama ya ce shi rayuwarsa har abada shi ɗaya yake, ba zai taɓa yiwa ba wannan. Kuma in yayi wannan to dole ne a binciki kwakwalwansa, yana da matsala a kwakwalwansa. Duk wanda ya ce shi zai rayu shi ɗayansa har abada, kamar wanda aka ce shi ya fi kowa kai ƙara a duniya, duk duniya shi fi kowa kai ƙara. Saboda me? Shi har ma'aifansa ya kai ƙara kotu. To ba musulmi ba ne, bai da alaƙa da musulunci. Sai aka rubuta sunansa a cikin tarihin wanda suka fi kowa yin abu a duniya, wanda ya fi kowanne. Aka rubuta sunansa cewa shi ya fi kowa kai ƙara a duniya. Sai ya kai ƙaran su kotu saboda bisa suka rubuta sunansa a ciki ba da izininsa ba. Nan ma kuma sai da ya ci nasara aka biya shi wasu kuɗaɗe. Sannan jaridu suka buga abin, jaridun ma kuma ya ƙaran su sai da ya karɓi kuɗi a wajen su. Shi to bai da aikin yi banda wannan, bai da wani aiki, shi kullum a cikin ƙara yake a rayuwarsa. Yana nan Amerika, shi ya fi kowa kai ƙara a duniya. Saboda haka ko gidan jarida suka buga cewa shi ya fi kowa kai ƙara, zai kai ƙaransu kuma sai sun biya tara, saboda ba tare da izininsa ba. Saboda haka ko 'yan jaridu ba su isa su hira da shi ba. Eh, shi sana'arsa kenan, ya mai da abin da yake. Allah ya rufa mana asiri. To wannan daga cikin abubuwan da mai Allah ya yi wa'annan dan a samu kwanciyar hankali ne da sauransu. Allah ya ce wallahu ambatakum min al-ardi nabatan. Allah ne ya tsirar da ku a nan doron ƙasa tsirarwa. Allah ya halicce mu daga ƙasa ne. Annabi Adam an halicce shi daga ƙasa. Shi yasa min Allah ya ce minha khalaqnakum wa minha nu'idukum wa fiha nu'idukum taratan ukra. Daga cikin ta muka aka halicce mu. Wa minha nukhrijukum taratan ukra. Daga ita Allah ya halicce mu, kuma gare ta za mu sake komawa ƙasa. Dole ne za a busu ne ka a ƙasa, kuma sai ka zama mai abincin ƙasa. Dole ne ba wanda zai tsallake wannan inda yana raye. Kuma daga baya Allah zai sake tada mu akan wannan doron ƙasa da yake cewa ma annal insan yaqifu mushahadatuha mubahhar, kuma akan ta dan adam zai zo me zai tashi, kuma akan ta ne me zai rayu ranar da za a masa hisabi. Bayan Allah ya gama bayani akan wannan abu ya ce hadha khalqul ami, hadha khalqullah, wannan shine halittan Ubangiji. Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci abun da ke tsakani doron ƙasa da sama. Mai Allah ya ce me? Fir'aun ya ce qala wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Qala anni rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su duka shine ubangijin, shine mahalicci. To bayan shi wayannan halittan duka Allah ya ce me? Hadha khalqullahi, kace musu kai ya manzon Allah, wannan shine halittan Ubangiji. Fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni, kuruna mun wanda abin da me abubuwan tarayyan da kuke hada Allah da wani me suka halitta su. Duk duniya in sun taru za su iya yin duk wani abin da ake iya kirkirowa na kwamfuta da sauransu, amma dai ba su isa me su halicci ɗan adam ba, ba za su iya ba, wannan ya fi ƙarfinsu. Shi yasa yana daga cikin binciken da suka yi, suka ɗauki wani suka sa shi cikin glass da kwamfuta da komi, ya yi bacci. Da ya yi bacci sun iya ganin wani abu ya fita, amma ba su iya gane me ba. Shine wa yas'alunaka anir ruh qul ruhi min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Saboda rai yakan fita lokacin da me aka yi bacci, bayan lokacin da aka tashi kuma Allah zai dawo ma da shi. Wanda ya bacci ya san abin da ake yi. To haka ne. To Allah ya ce fa aruni ma za ka raqal ladina min duni bal zalimina fi dalalin mubin. Allah ya ce ku nuna min waɗanda suke kuke kira wanda ba Allah ba suka yi halittan da suka yi. Ai azzalimai suna cikin bata mabayyani, batan da suke kai duk wannan alamomi da Allah ya tabbatar da su a doron ƙasa da sauransu ya halatta mai ya kamata su gane su bautawa Allah shi gane. Yanzu hannunka da kake daga shi kake amfani da shi da komi, kana da wani na'ura ne a jikinka ko kuma wani kwamfuta? To amma in Allah ya ga dama ga hannun ga komi ba za ka iya yi ba. To duk wannan na ga cikin abubuwan da me Allah na gwada mana cewa wannan halittan ai Allah yana kalubalantar su ne. Hadha alladhi dhakarnahu lakum fi khalqis samawati wal ardi. Allah ya ce abin da muka halitta na sammai da ƙasan nan, wal jibali da duwatsu da kuma shuke-shuken nan da ɗan adam da dabbobi da ake da su duka, kullu ma tashahaduna fil kauni, duk abin da kake shaida shi a nan doron ƙasa a duniya, min khalqillahi wahdahu, Allah shi kadai ya halicce su, shi kadai ne. Allah ya ce law kana fihi ma alihatan illa Allah la fasadata, inda alloli guda biyu ne to da duniyar ta fashi, ba zai taba yiwa ba. Wa haddada duna an yusharikahu ahadan, Allah shine yayi su ya kidade su ya kididdige su da komai ba tare da wani yayi musharaka tare da shi ba fi kalqi cikin halittan. Fa ma za khalaqa tahkum, to kuma me kuka halitta a ciki? Allati ta'buduna, wanda kuke bauta ma wanda ba Allah ba, me ya halitta shi wanda kuke hada shi? Fa in kanat qad khalaqa shay'an fa aruni iyahu, in akwai wani wanda shehu ya halitta ko kuma gumakan da ake bauta musu akwai wani wanda ya halitta, to muna buƙatan a gwada mana shi. Wanda suke bauta ma Annabi Isa, ya ce Annabi Isa dan Allah ne, to kuma ya ce kuma shi Allah ne, to ya za a ce kuma shi Allah ne kuma shi dan Allah ne? Dole ne a samu bambanci ba, ko ya zama dan Allah kadai ba Allah ba, ko kuma ya zama Allah ne kadai shi. To in kuma ba haka ba, to in an ce shi dan Allah ne, to ta yaushe Allah yana da mata ne? Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Ko kuma a in haka ne, in kun ce Allah ne, to kuma ya za a yi zama shi dan Allah ne kuma shi Allah ne? Abin akwai ba akwai cin karo, hankali ba zai ɗauka ba. Da aka ce kuma shi ya mutu, an kashe shi na kwanaki, daga baya ya dawo, to wannan kwanakin da baya nan wa yake kula da duniya? In an ce yanzu garin Bauchi babu Allah, shin akwai wanda za mu kira ya ansa mana? Akwai wanda za mu kira biya mana bukatu? Shi yasa Ibn Qayyim cikin littafinsa Ighasatul Lahfan an Masayid Shaitan ya kawo wasu waƙoƙi yake cewa me? La in saqata al ilahu bi sun'i qaumi amatuhu fama hadha al ilahu. In an ce ga wani gari nan babu Allah, shin Allah su suka kashe shi ko kuma mutuwa yayi? To wannan wani irin Allah ne? Shin akwai wani wanda za su kira ya ansa musu ya biya musu buƙata? Kaga babu. To dole ne ka gane cewa mummunan abu ne da yake cewa me abin da suke yi. To duk wannan abin da Allah ya yi ne, fa'aruni ma za ka laƙal ladina min duni, ku nuna mana wanda me Allah ya yi, wanda kuka yi, wanda Allah me wanda kuka yi, ga abin da Allah ya halitta, ya halicci sammai da ƙasai da ruwa da duwatsu da komi da ɗan adam. Muna son a gwada mana wani wanda ba Allah bai halitta a ciki. Kar kalaka ashiya fa'aruni iyahu, hadha su'alu tahqiq. Wannan tambaya ce na ƙure wanda ba wanda isa ansa ta. Kuma ana musu ne me saboda a musu istihza'i, a gwada musu cewa wannan mummuna abu ne. Wa bima ya'buduna min dunillah, da kuma abin da suke bautawa wanda ba Allah ba. Bal zalimuna, ai masu zalunci, masu zaluntan kansu, li anfusihim bishirki, wanda suke hada Allah da wani, fi dhabbi baina alal haqqi, tafiya barin abin da yake na gaskiya, annahu wada'ul ibadati fi ghairi mawdi'iha, sun sa ibada a me a wajen da me ba a nan ya kamata a saka ba, kuma bai halatta a sa ba. Wa abdu ma la yasma wa la yubsir, kuma sun bauta ma wanda me baya ji baya gani, wala yadurru wala yanfa, baya cutarwa baya amfanarwa. Fahum adallu min alhayawanat alajam, sun fi bata sama da dabbobin gida. Me yasa aka ce sama da dabbobin gida? Dabbobin gida kaza, duk inda kake ganin kaza kullun tana gani za a kama yar uwarta a yanka, amma ba zai hana kuma ita ta gudu ta bar gidan ba, ba zai sa ta gudu ta bar gidan ba, tana nan ba za ta tafi ba. Ta yi ma a gabanta za a kama uwanta a yanka, amma kuma ba zai sa ta gudu ta bar gidan ba, tana nan. To kaga ai mafi bata kenan, sun fi wa'annan dabbobin bata. Saboda me? Wannan shugaban, wannan allolin da suke bautawa ba sa ji, ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa. Shi yasa dan ka riƙe wani wanda yake ba Allah ba, ba zai cutar da kai ba, zai mai amfanar da kai ba, ba abin da zai ma a nan duniya da lahira. Ka bautawa Allah shi kadai, shine mafi a'ala. Allah shi kadai ake bauta masa, ba a bauta ma wani wanda ba Allah ba, saboda ba su ji, ba su me, ba su gani. Shi yasa ranar tashin kiyama Allah zai ce fa yawma yunadihim fa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum tad'un fada'awhum falan yastajibu lahum. Allah zai ce ku kira wanda kuke haɗan da shi din, su kira su amma ba za su ansa ba. Duk kiran da za su musu ba wanda zai ansa shi. Allah ya ce wannan na daga cikin me anna hadhihi al-ilah lan tuqlaqa shay'a. Wayannan allolin da ake bauta musu ba su halicci komai ba, duk gumakan da suke da shi ba su halicci komai ba. Li'anna al-mushrikuna anfusuhum yaqirruna bi anna Allah wahdahu wa huwa al-khaliqur raziqul mudabbar. Kuma su kansu mushrikan suna tabbatar cewa me Allah shine mai halitta, shine mai azurtawa, shine mai juya al'amura. Saboda Allah ya ce wal in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi wa sakkara ash-shamsa wal qamara la yaquluna Allah. In ka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, wa ya sa wannan rana da kuma dare da wata da me da sauransu, za su ce Allah ne ya halitta. Wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an, me duka za su ce me Allah ne. Duk tambayin da zaka musu za su ce Allah ne. Amma wai me su suna bauta musu ne me ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, shine kawai. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya datar da mu. Za mu tsaya a nan saboda lokaci yayi, sai kuma goben Allah ya kai mu sai mu zo mu tashi game da abin da ya shafi aya na 12, shine me walaqad atayna luqmana al-hikmata an yashkuru lillah. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai, Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rige kuma Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah wannan rayuwa da muke ciki Allah ka mana sauƙi da sauƙin ka ya Allah. Ya Allah kar ka bar mu da wayanmu da dabaran mu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda ke gurin sharri da fitina Allah ka tsiratar da shi akai. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.